من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dama yan uwa masu albarka, barka da saduwa a wannan wuri mai albarka. Yau muna yammacin Alhamis, daren Juma'a, 7 ga watan Rabi'u Thani, wata na huɗu jerin watannin musulunci, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shekara 1446, wanda ya muwafaka da 20 a 10 ga watan 10 miladiya shekara 2024 in saha. Muna nan cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilatul Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. In ba manta ba, satin da ya gabata muna cikin fasali na bakwai, fasalin da malam ke mana magana akan hukuncin da'awan haƙƙin shar'antawa, halastawa da haramtawa. Wani ya da'awar yana da wannan haƙƙi ɗin ba Allah ba, ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake da wannan da'awa ba a raba ɗayan biyu, musuluncin shi ta warware, yin haka kuma shirka ne. Yasa sai zama musuluncin shi ta warware. Babu wani wanda yake shine ashari'u, wanda yake da hawa tashri' a sahun farko sai Ubangiji ta'ala, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nake jin mun tsaya a ƙarshen wancan ayat suratul An'am ne ko mun wuce? Na'am. Za mu tashi waje Allah subhanahu. Yau. Malam ya cikin dalilan da ya kawo, bayan dalilan da ya kawo na cikin suratul Ma'ida, hukumar jahiliyyati yabghun, da kuma faɗin shi ta'ala cikin suratul An'am, wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi wa innahu lafisqun wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya saukar da wacce aya, hurrimat alaykum al-maytatu wad-damu wa lahmul khinzir, sai mushrikan Larabawa suka koma suna wa masu imani izgili. Yanzu za ku daina cin abin da za ku daina cin yankan Allah, abin da Allah ya yanka da kanshi, ya kashe da kanshi, ku je kuna cin abin da kuka kashe. Wannan izgili suke musu, kamar yadda muka faɗa a cikin karatunmu. In kana kallon wannan comedy ɗin na ɗan gwari ne ko wane ne, an gane, to kana dariya, wannan izgilanci. Su da suka yi sun yi izgilanci, abin da kafirai mushrikai suka yi kenan. Har a ƙarke a cikin abin da suke cewa, ya ce Allah ya tsine ma alade ko Allah ya tsine ma koko, ya ce Allah ya tsine ma burkutu, shi kuma ya ce Allah ya tsine ma koko, ya ce Allah ya tsine ma alade, shi kuma ya ce Allah ya tsine ma rago. Ɗan gwari. Kai kuma kana kallo kana kyalkace dariya. Suna iskanci, suna ta'addanci da sunan comedy. Duk su gama. Kawai saboda duniya. Inda za su samu wani abin duniya ko ta goma shi. To yin haka izgilanci da shari'ar Allah suka yi, sun yi ridda kakaf. Kai ma in ka sa Kana bin su, to kai ma ka zama su. Allah ya tsare. Malam sai ya ce faja Allah subhanahu ta'ati shayatin. Wannan aya ta cikin suratul An'am 121 da ayan cikin suratul Ma'ida 50 daidai. Ubangiji ta'ala, musamman wannan aya na cikin suratul An'am da Ubangiji ta'ala ya ce wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim, lallai shedanu suna yin wahayi zuwa ga majibintansu da wasu irin zantuttuka don su jayayya da ku akan abin da Ubangiji ta'ala ya tabbatar muku da shi a shari'anci. Kamar wancan zancen ya za a yi ba za ku ci abin da Allah ya kashe da kanshi ba, sai abin da ku kuka kashe da kanku. Ga wannan shubuha ne ake so a ɗora mutane a kai. Idan da molanka in babu shari'a a tare da mutum sai ga to ai Allah shi ke kashewa, to in kai tsaye Allah ya kashe to ai shi ai ya kamata a ci. To amma ai ba shari'a ba ne, tunda Allah ya ce hurrimat alaykum al-maitatu wa damu wa lahmul khinzir. Allah ya haramta muku cin mushi, kuma mun faɗi hikimar haramtawa akan abin da shafi lafiyan jikinka, saboda daga cikin maqasid na shari'a guda biyar akwai kiyaye lafiya. Saboda ka yin dabba ta yi mushe, jininta ya daskare a jikinta, ƙwayan cuta ga Dakta nan zai mana bayani. Ƙwayan cutar da ke cikin jinin suna nan a cikin jikin dabba, in ka yanka ka fede ka ci, to kaga ka ci da ƙwayan cuta. Saboda ka zai maka illa abin da ya shafi lafiyar jikinka. Shi yasa ma suke cewa hatta za ka ga masu, shi yasa sana'an fawa to sana'a ne ba na gama garin mutane ba, wallahi ba na gama gari ba ne. Sana'a ce da ya kamata a ce sai an yi mutum screening internally and externally, duka sai an baje kolin shi ciki da waje, ɗabi'an shi, mutuncin shi, amanan shi, addinin shi, duka tsoron Allah shi, duka sai an ma mutum screening a tabbatar da cewa sahihi ne. To wallahi sannan a bashi jan taɗi da wuka da gatari a ce je ka kwata, a ce shiga cikin sana'a. Don me? Saboda ya kiyaye ma musulmai abincinsu, ya ba su halas. Ina ce a garin nan ba an ci naman jaki ba?
Sannan an ci fa.
Na'am? Ba akwai wasu da suka zo suna sai da naman jaki ba? Ya je a yanka mai ga nama turus, ya ce kai naman ko akwai raha. Sai daga baya sun zauna a wasu koshin haka gurare daban.
A har ƙofan gaya.
Nan kofan gayan akwai wanda suka zauna, can wurin kasuwa akwai wanda suka zauna, can wurin akwai wanda suka zauna.
Fly over.
Na'am?
Fly over.
Eh.
Shika Samaru duk.
Eh, fly over, shika, Samaru, duka na jaki suke sayarwa. To kaga wannan da ya ɗauko naman jaki, naman da Allah ya shari'a ta haramta ka ci ya saida maka, akwai imani tare da shi? Akwai kyakkyawan ɗabi'a da hali tare da shi? Babu. Wannan ya cancanta ya shiga harkar? Bai cancanta ba. Zai iya baka mushi ko ba zai iya baka ba? Zai baka naman alade ko ba zai baka ba? Eh, zai iya baka naman kare ko ba zai iya baka ba? Zai iya baka. To shi yasa wajibi ne sai an ya kamata gaskiyar magana tsaftace ta ya kamata. Shi yasa su mahautan suke da dabara da suke gane dabba mushe ne ko ba mushe ba. Allah ya hore musu wannan. Da yawa sa za ta mutu a ɗan akuya a yanka, sai a shafa mata jini ko a wuya a ce misali irin wannan, kuma a ɗauko a sayar mutum kasuwa. In aka ci karo da mara tsoron Allah kaga shi kenan. Ya sani zai karɓa, ya je bandan shi sai da mutane. Allah ya tsare. Sai Allah madaukakin sarki game da malam ya ce ya sanya yin biyayya ga shedanu waɗanda suke ba da hukunci sabanin hukuncin Allah madaukakin sarki don su kauda bayan Allah akan tsari na addini. Malam sai ya ce to yin musu da'a, faj'alat subhanahu ta'ati shayatin wa awliyaihim Tahlili ma harrama Allah, da majibintan shedanu wakilansu, fi tahlili ma harrama Allah, wurin halasta abin da Allah ya haramta. Allah ya ce kaza haramun ne, mutum ya zo ya halasta. Ubangiji ta'ala sai ya sanya yin haka ya zama shirka ne, shirka ne bihi subhanahu, shirka ne ga Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa in ata'tumuhum, idan kuka yi musu biyayya akan halasta muku abin da Allah ya haramta kuka halasta, innakum la mushrikuna, lalle ku kun zama mushrikai. Saboda umarni ne guda biyu suka haɗu, kowanne ko umarni ne guda biyu sun ci karo da juna. Umarnin Allah ita ce gaskiya, umarnin wanda ba Allah ba ƙarya ce, sai gaskiya ce karo da ƙarya. Abinda ake buƙata a matsayinka na kai muwabawa na Allah madaukakin sarki, ka ɗaga gaskiya akan ƙarya, sai kai ma Allah biyayya ka watsar ma wancan maganin shi, shikenan. To amma sai zan ka akasa, sai ka yi mishi biyayya ba Allah madaukakin sarki ba. Shi yasa to yanzu kaga an samu abin da ake ce ma shirku da'a kenan, shirka ta ɓangaren abin da ya shafi da'a. A lokacin da da'ar ka ana so ka jingina ta zuwa ga Allah ne kadai, sai ka karkatar da ita zuwa ga wani, sai ka bar Allah madaukakin sarki. Kaga kenan ka mai da wannan ya zama shine Ubangijinka, shine mai shar'anta maka. Bayan kasancewan Ubangiji ta'ala shine ash-shari'u. Nan akan kowace matsala ka ɗauko ta, kowace matsala wadda shari'a ta yi bayaninta, wani ya zo ya sa maka datsi bayan Allah bai sa maka ba, ko inda Allah ya sa datsi wani ya barke ya ce bi ka bi. Kenan akwai abin da shari'a za ta ce ka yi, wani ya hana ka, kuma saboda so da ƙauna da tsoron da kake mishi kai mai biyayya, da kowane irin molan kai baka ka karɓa kai yadda, to ka mai da shi Allah ka. Inda Ubangiji ta'ala ya sa datsi ya barke ya ce ka yi, kamar yadda wasu suke tafi zance suna tafiya akan hakika. Ai hakika sabanin shari'a ne, karo suke da juna. Ubangiji ta'ala mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce mishi Allah ya thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, sai ce fattabi'ha. Thumma ja'alnaka, sa'an nan muka sanya ka ala shari'atin, kaga akan shari'a ce, min al-amri, sai ce fattabi'ha. Saboda haka kar ka bata lokaci, kar ka sai a jan kafa, ka bi ta ala shari'atin min al-amri. Bai ce ala haqiqatin min al-amri ba. Kaga in ka zo da shari'a, ka zo da haƙiƙa, ka je ka yi karo da shari'a ke. Shi yasa su da kansu ke cewa shari'a haƙiƙa sabanin shari'a ne. Kaga an yi banta umma kauniya tsakaninka da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na fata mun gane.
Na'am.
An yi hannun riga da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda a haƙiƙa dukkan wani abun da shari'a ta halasta ko ta haramta, to su halas ne a gurinsu. To in ka ɗauki wannan aƙidar ka rayu a kanta, kaga za ka sha giya. Kamar yadda ka ga wani a cikinsu ya sha giya, ga cross a wuyan shi, ga gashin shi dubuzunzun, kuma abin da ya fi muni ya ɗora kwalban giya a kan Ƙur'ani. Ni na gani da ido, posting ya yi da kanshi, ga shi yana zaune, kwalban giya ce green, ga cross a wuyan shi, ga hoton ogan shi a ciki, ga gashin shi dubuzunzun, singileti ma ya sa. To kaga duk wanda yake bisa wannan tsarin, kaga akwai wasu tashrik da wani zai shar'anta mashi, ya halasta mishi abin da Allah ya haramta, ya biyayya akan haka. To da su ake wa in ata'tumuhum, Ubangiji ta ce innakum la mushrikun. Shi yasa mai ahalari ya mana karatu wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi. Wajibi ne in kana son ka zauna duniya, ka gama da duniya lafiya, ka sadu da Ubangiji.
Wallahi kana saba makaratun nan na ahlari, billahi lazi ka halaka. Ka halaka. Allah ya tsare. Malam yake cewa wa kadhalika man ata ulama. Haka nan duk wanda yayi ma malamai da'a, yayi musu biyayya, wal umara, da shugabanni jagorori wanda suke jagorantan al'amura ta rayuwa ta mutane, shugabanni kenan. Al'ulama su ne jagorori ta ɓangaren addini, masu ba da fatawa, masu hukunci da me da fatawa. Umara su ne waɗanda su shugabanni ne, su suke jagorantar al'umma a wuraren da jagorancin ya faru a hannunsu, wanda kowanne yana da iyakan shi. Ɗauka in aka koma ɓangaren abin da shafi gargajiya kamar da suka mai da shi a yau, bayan asalin sarautar ta musulunci ne, sai suka yarda da aka zo a baje koli tsakanin da aka zo ba da mulki da ake cewa an ba da yanci wai ma mutanen Najeriya, ko wai ana cewa an ba da yanci 1960 a karamar kallau, wai da gaske ne an ba da yancin?
A rubuce an bayar.
To sai dai a rubuce, amma dai da gaske ba yancin, to ina
Har yanzu bauta ake yi.
yanzu je ka tambaya masu bayani, man da ake haƙowa a Najeriya baran miliyan nawa ake haƙowa a zahiri, amma hula nawa ake baku? Yanzu ina yancin?
Babu.
Babu. Ana gama zaɓen shugaban ƙasa, ana announcing wanda ya ci, ya hau jirgi ya tafi ƙasashen Turai. Wani yanci kuke da shi? Can za a tsara mishi abin da ake so yi. Shi yasa ya haɗa muku zafi ba abin da ya sha mishi kai, matuƙar zai biya ma iyayen gidan shi allolin shi na duniya, zai biya musu bukatun su.
Buƙatu.
Ba ruwan shi. To ina yancin? Babu. Ina yancin ƙasar da tafi kowa arziki, ba za ka ci abinci sau uku a rana ba? Na yake ran Litinin nan mun yi sallah da wani a bakin kasuwa, ba mu gama sallah da shi wallahi kifewa yi. Sai da aka yi nazari sosai aka gane ma yana numfashi. Shi mana wahala. Shi yasa in ka ga mutum ya tashi yana cewa a taimake shi, to in kana da hali ka taimaka, in baka da shi kai shiru,
Kenan.
wallahi kai shiru. In almajiri ya maka bayara ya marerece, to in kana da hali, in kana cin abinci ne, dan Allah ko loma biyu kira shi, yago loma biyu zuba mishi, ce ɗauka ya sa a baki loma biyun nan, in ya sa zai tausa yunwa, in ya sha ruwa idan shi zai buɗe.
Bashi.
Bare ma in kana ci da yayanka ne ka samu kai loma ɗaya, ce su goyar rawun a yi randa da kwanan kowa ya samu ya loma ɗaya, ko biyar ya samu loma biyar. In Allah ya da in ya ci loma biyar ɗin nan zai ɗan ji wani abu.
Ga shi an koya ma yara.
Na?
Ga shi an koya ma yara.
Gashi kuma ka koma yara tarbiyya, infaki. Ba aikin da ya kai ciyarwa lada kakaf a cikin nawafil, babu, duk duniyar nafilfili ba wanda ya kai ciyarwa lada. Ka koya musu. To kaga ina yancin? Babu. Da'awa ce kawai. Yasa kwanakin da ya wuce kuka yi murnan samun yanci ko?
Suka yi
To ina yancin? Ai babu.
har da ɗinka riguna.
Ana era ne, era of illusion, in ji malaman literature ko karan makalla. Gara da da yau. Gara lokacin can, lokacin colonialism din da yau. To me bambanci?
Babu.
Kana tafiya baka da tabbas. A kama mutum a ci mutuncin shi, a keta mai mutunci. Baka yadda ka iya, a kashe mutum ba matsala ba.
Da ko ina mutum zai bacci.
Ko kwanaki an ce akwai sarkin da suka yanka bayan wancan na Sabon Birni da suka yi.
Ko bayan shi ma.
Wani hakimi ne ko? Ka san ina? Na? Just recent, kwana 2 ko 3 da suka wuce. Ni ran Talata wani yake ba mu labari. To mutanen da ya kamata a ce an zagaye dajin a kona ta kakaf. A kona dajin kakaf da duk wanda yake raye a ciki wallahi.
Malam ai.
Ko mawaye a sallama shi, in an je lahira a bambanci. Je ka aka bashi a ce akwai mutane a dajin, ko da mutan ko limamin Madina ne a ce.
Wallahi kuwa a kakkaɓe su kaf.
In dai har je ya zauna, me ya kai shi? Arko kenan ko? Arko kenan.
In an je lahira a yi
In an je lahira a bambanci.
A yi sikiri.
Sai a yi sikiri nan a can. Amma me amfanin su?
Babu.
Ka ji mutum ya zo har assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi, ina alaƙan shi da musulunci wannan? Wai ‘yan uwana, ina alaƙan shi da musulunci? Manzo Allah ce al-muslimu man salima al-muslimina min lisanihi wa yadihi. To ina musuluncin tare da shi? Man amala alaina sila fa laysa minna. Akwai alaƙa da musulunci? Babu, sai dai a suna kawai ko a rigan shi kadai. Allah ya tsare.
Amin.
To umara su ne masu mulki ko a kan shi muka ɗan gangara. Kowanne sarakunan gargajiya suna da, akwai mai anguwa, akwai dagaci, akwai hakimi ko akwai sarki ko shikenan. Akwai kansila, akwai ciyaman, akwai gwamna ko akwai shugaban ƙasa. Sannan sauran da suke tsakankani su ɗan majalisa ne masu dokoki da hukunci. Kansiloli su a local government, yan majalisu a jiha, over the lower chamber a national level ko National Assembly. To su ne al'umara. To duk wanda ya ma waɗannan da'a fi tahrimi ma ahallallah, cikin haramta abin da Allah ya halasta. Allah ya ce kaza halas ne, su haramta su ce ba za a yi ba. Kar ka yi, kai kuma kai musu biyayya ɗau'an, kai musu biyayya ɗau'an. Da kan halasta haka kai musu biyayya, au tahrimi ma harrama Allah, ko halasta abin da Allah ya haramta, kamar halasta auren jinsi da suka yi. Kai ma mutum ya zo ya samu dama namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. An gane? Kai sainin akan halascin gidan buɗe, halascin kai sainin akan takardar buɗe gidan karuwai a matsayinka na musulmi, ko kai sainin akan buɗe gidan giya a matsayinka na musulmi. To duk wannan ridda ne, duka ridda ne. To duk wanda ya da'a, ya musu da'a wurin halastawa da haramtawa, faqad ittakhadhahum arbaban min dunillah, hakika ya riƙe su ababan bauta, iyayen giji kuma bayan Allah. Saboda ganin sai ka mai da su, sai ya mai da su Allah shi kenan. Su wane? Mahukunta da malamai wanda suka yi hukunci akan abin da ke sabanin na Allah, da malaman da suka ba da fatawa wanda ya saba ma fatawar da Ubangiji ta'ala, ko ya saba ma wahayin Allah madaukakin sarki, ya saba ma sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma aka kore aka sha da ƙarfi. Ya ce bi qaulihi, bi qaulillahi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. A cikin aya ta 31 cikin suratul Tauba, Allah ya ce ittakhadhu ahbarahum, Yahudawa sun riƙi malamansu waɗanda cike da kwano da miya, a zo maka da shinkafa cike da kwano da miya da nama a sama, sai a zo maka da wani kunshin takarda, a zo maka da kifi, ka ce kamar minti ɗaya, sai a ce to wanne kake so? Wanne za ka ɗauka? Shinkafa ka ɗauka, ka ci shinkafa da miya ka koshi, sai ka ci naman ka yanka ɗaya, sai ka sha ruwa. Amma an ka ga wannan bindin kifin guda ɗaya gashi a kwance a takarda, kuma shi ba zai kusa da kai ba, kuma bala'in yawa kake ji, sai ka ɗauka ka ci. Me aka yi? Kana nan gidan jiya, ba abin da zai maka, saboda abin da ya kamata ka ci ba shi ka ci ba. Abin da ya kamata ka ci ba shi ka ci ba. Ko sai ka je ka sai minti, sai ka je ka sai minti, ka zo ka tsotse bayan yunwa kake ji. Kai da za ka je ka ci tuwonka na ₦50, sai ka je ka ce a baka deman mintin na ₦50. Allah shi kyauta. To sun riƙe wancan ruhubaniyancin, malamai suka ce ta yaya suka riƙe su arbaban min dunillah, ababan bauta koma bayan Allah? To hadisin Annabi sallam zai mana bayani akan su akhbar din. Amma ruhubaniyan nan cin nan cewa suka yi Su Kirista ka san akwai bauta amma babu ilimi. Su kuma Yahudawa akwai ilimi amma ba bautan. An gane? Su wa'innan akwai tsaban bauta amma 'yan ɗiba da ka ne, babu wani kiristoci. Saboda haka sai a samu inda suke bauta a samu wani kirista, kamar yadda Bahaushe yake cewa kirista ko, a samu wani kirista wanda zai zo sai ya tsibbace a can misali, sai ya kirkiro bautan shi ya dinga yi shi kadai. Duk wanda ya gan shi a cikinsu sai ya ɗauka bawan Allah ne wannan mutumin kirki. To sai ya zo sai ya ɗosa na bautan daga wurin shi, abin da ya ga yana yi shi ma sai ya ara ya fa, shi ma sai ya rinka yi, wancan ma sai ya ara ya fa sai ya dinga yi. To shi da yake wa ya ga wa ya bashi, wa ya ce ya yi molanka, shi ya tsara ma kanshi, ba Allah ya tsara mishi ba.
Zuciyan shi. Molanka.
To shi kuma wancan da yake a gurin wa ya karba? A gurin shi. To yanzu ya karɓa tsarin bautan daga wa? Daga gurin wancan. Sai ya zama in yayi bautan zuwa wa yake komawa? Wancan da ya tsara mushi ya bashi, ba Allah ba. An gane? Saboda Ubangiji ta'ala da ya so a bauta mishi sai ya aiko manzo, kuma manzon sai ya ce khuzu anni manasikakum. To in ka karɓa daga manzon Allah kaman ka karɓa daga Allah ne. Wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Shine dan saƙon, shine wasida ai. Har ta'ala ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, idan kuka yi manzon Allah biyayya kun shiryu. An gane? To su ba su ba wannan, ba sa ɗiba daga tukunyan da annabinsu ya girke musu su ɗiba tsarin addininsu da rayuwarsu a ciki, sai su ɗiba daga tukunyansu na molanka, na ɗibi da ka, na 'yan gaba gadi. To kaga tsarin yayi hannun riga da mai da shari'an Allah maɗaukakin sarki. Allah ya shirya da mu. To shi yasa Allah maɗaukakin sarki sai ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, sai ya ce wal masih ibn maryam, da al masih bi ma'ana al masih, annabi Isa kenan alaihi salam. Al masih wanda ke shafan kuturu, hannun shi yatsun shi ya miƙe ya warke. Al masihu mai shafan al akma, wanda aka haife shi da ciwo da makanta asali shine bi kowanne ciwon ido wahalan warkewa. Amma annabi Isa da izinin Allah idan ya shafi idon zai buɗe. An gane? Dukkan wani mai ciwo idan annabi Isa alaihi salam ya zo ya shafe shi, mu'jiza cikin mu'jizan da Allah ya bashi sai ya warkar da shi. To wannan shine ma'anar Almasihu, bi ma'anar Almasihu, annabi Isa kenan. Shi kuma wancan masihi Dajjal mai shafafan albarka, wanda babu alkhairi tare da shi daidai da ƙwayan zarra, tunda dujal ne mai batar da mutane ne. Saboda haka ogan yana nan a ɗaure har yanzu, amma ƙananan sun fito suna nan suna rage mai aiki. Allah ya tsare mu daga fadawa cikin tarkonsu.
Amin.
Wal masihu bin maryam, sai riƙe shi abin bauta, shi yasa suke roƙon shi. Ya suke bauta ma annabi Isa? Ba suna roƙon shi ba, suna roƙon shi. Na'am, shi ne ma Allah nasu, kuma suna roƙon shi. An gane? Sai ta'ala ce wa ma umiru, alhalin ba umarce su da komai ba illa liya'budu ilahan wahidan, face su bauta ma abin bauta guda ɗaya. Wurin biyayya na ayi a bari, wurin karɓan tsarin shari'a na ibada da rayuwa a karɓa daga gurin shi, haka nan kuma wurin roƙo, neman taimako, agaji, waraka da duk abin da ya kama da haka. An gane? Duk a nema a gurin Allah madaukakin sarki. La ilaha illa huwa, Ubangiji ta ce babu wani abin bauta bisa cancanta sai shi. Kenan babu mai shar'antawa ayi ayi ko a bari a bari illa huwa, sai shi kadai, subhanahu, tsarkakakke, subhanahu amma yushrikun, ya tsarkaka daga abin da suke masa shirka da shi. Waɗancan da suke jingina su a matsayin ababen tarayya da Allah wurin waɗancan haƙƙi da ya shafi Allah shi kaɗai, Allah ya tsarkaka da ya zama yana da wasu wadda za su yi tarayya da shi a cikin haƙƙinsa.
Malam ya ce wa inda Tirmizi, ruwayan Tirmizi wa ghairihi da waninsa, annan nabi sallallahu alaihi wasallam tala hadhihi al-aya, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya karanta wannan aya wata rana ala Adi bin Hatim At-Ta'i, gaba ga Adi bin Hatim At-Ta'i radiyallahu anhu, sahabi cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ba Yahudi ne, yana daga cikin Yahudawan da suka musulunta kamar su Abdullahi bin Salam. To shi ma Adi bin Hatim At-Ta'i da ya musulunta, manzo Allah ya karanta ayan a gaban shi, faqal, sai kai kuka gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ya ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, Ubangiji ta'ala ya zarge mu a cikin wancan aya cikin suratul Tauba cewa muna bauta ma malamanmu. Yace lasna na'buduhum, ba bautansu muke yi ba. Kala, sai manzan Allah ya ce, alaysa yuhalluna lakum ma harama Allah, ashe ba yuhalluna lakum ma harama Allah, ashe ba suna halasta muku abin da Allah ya haramta ba, fatuhallunahu, sai ku halasta shi, wa yuharrimuna ma ahallallahu lakum, kuma suna haramta muku abin da Allah ya haramta, fatuharrimunahu, wa haramta shi ba. Ba suna ba ku akasin halasci da haramci na Ubangiji ba? Yace suna yi. Kala bala, ya ce suna yin haka ya Rasulullah. Kala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce fa tilka ibadatu, to wannan biyen da kuke musu cikin abin da ya saba ma umarnin Allah shine bautan nasu. To kaga su sun ɗauka ko shi na tunanin cewa wai bauta sai ka tasa su a gaba kai musu sallah ko? Kaga da yawa har ta ayi wasu ɗauka abin da ake ce mishi shirka shine ibadatul asnam fakat, bautan gunki kaɗai shi ake ce ma shirka. Wai sai ka ije wani gunki a gaban ka kai mai sujada shine zai zama shirka. To ba shine ba. Dukkan wani haƙƙi na Allah Maɗaukakin sarki in ka ba wani, to kai ma Allah shirka dangane da wannan haƙƙi ɗin. Saboda ka shirka nau'o'i ne da yawan gaske. Saboda ka duk wanda ya ɗauki wani haƙƙi komin ƙanƙantan shi a idanka, a wurinka in yi ƙanƙani ne misali, in har yana ganin wannan ƙanƙani ne, to Allah baya ɗaga ƙafa. A ce wai saboda kai baka kalle shi a matsayin matsala ba a gurin Allah, shi kenan shi kuma Allah ya kau da kai. Bai in dai ka haɗa shi kai mai tarayya, kai mai shirka, ka ɗauki haƙƙin shi ka ba wani, to ka yi shirka komin ƙanƙantar shi a wurinka. An gane? Yanzu cokalinka da kake cin abinci da shi, sai ka koma taras, sai ka je matanka ta ije maka abinci, ka maka kulle shi sai dai ba cokali. Ina cokali na? Sai ta ce na ba almajiri yana cin abinci da shi. Na ba almajiri yana cin abinci da shi. Kaga almajiri kaman bawan gidanka ne, yaron gidanka ne. Ko na ba direban ka yana cin abinci da shi. Yanzu shi dai ci da hannu kenan. Komai an kawo, cokali ne ba shi. Za ka sallama? Za ka sallama ba. To Allah aka raina ko saboda shi halimun ne? Allah ya shirya da mu. Malam sai ya ce fasarar ta'atuhum fi tahlil wa tahrim. Daga nan sai ya kasance yin musu da'a malamai da shugabanni cikin halasta abin da Allah ya haramta ko haramta abin da Allah ya halasta fi tahlil wa tahrim min dunillah, koma bayan Allah madaukakin sarki, ibadatul lahum, bauta ne gare su, wa shirkan, kuma shirka ne. Me yasa? Saboda an jona su su zame ne masu shar'antawa, wanda haƙƙun shari'a na Allah ne kadai. Ubangiji ta'ala shine kadai ash-shari'u ko kuma manzansa sallallahu alaihi wasallam. Don aka ce wane ne ash-shari'u? Ko dai ya kasance Ubangiji ta'ala a sahun farko ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a mataki na biyu. An gane? Amma duk wadda ba Allah ba, ba manzan Allah ba, bai da ikon ya shar'anta. Shi yasa sabon annabi tun da duk da kusancinsu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa shar'anta ma kansu komai. Lokacin da aka je yaƙin Hunain, za a yaki Banu Hawazin bayan fatahu Makka. A lokacin an samu sababbin musulunta, suna kan hanya suka ga wasu mutane, Sun je ukuf, sun zauna suna itikafi, suna zama a wata gindin wata itaciyar magarya su daɗe da nufin neman albarka. Suka ga abin sai ya tuna musu da tsohuwar al'adarsu na bautan gumaka. Wasu daga cikin sabon musulunci, saboda shi Abi Waqidin Laisi, Haris bin Auf ko Auf bin Haris yake cewa, Haris bin Auf yake cewa wani hannun huda sa'a harbi kufurin, ai mu daɗe da barin kafirci ba. Saboda haka wanda suke musulunci bai riga ya karaɗa zuciyarsu ba, imani ta darka ta mamaye ba, to sai wannan sai ya ɗibe su. Yanzu aka samu wani tsohon goji, in ya zo ya ji ana busa ana kiɗan, mai ake ce mishi, kiɗan gangi, ba sai kaga ya fito ya ɗan taka ba. Haka alaramma na wucewa ya ji ƙur'ani na tashi sai ya cafke shi ba bai bari. Ko inda kiɗa rawa, in babu kiɗa rawa, yana wucewa ya ji ana didididum, shi ya ɗan taka sannan ya wuce. Ko wani ɗaura aure muka je, akwai wasu da suka zo Yarbawa ne, a cikin masallaci aka zo na aka ɗaura auren. Maroƙi da ya leko abokin mai gida, abokan masu gida, mai gidan ne, sai ya ce inda kiɗa rawa, in babu kiɗa rawa, yana wasa su. An gane? To kana yin kiɗa ai sai sun taka ko, saboda ya zama ɗabi'a da al'adunsu. Ko mun karatun shi ko fa na gaya ma ka gani kai ma ko.
Na gani.
Allah shi kyauta. To wannan sai suka wuce wata itaciyar magariyar da ba mahallin shahid mu je can. Yace famar Nana bi sidratin fa qulna ya rasulullah ij'al lana zata anwadin kama lahum zata anwad. Kaga sun wannan ya burge su, ya ba su sha'awa, suna so su yi, amma ba su shar'anta ma kansu ba. Sun san cewa shi ibada ana gina ta ne akan umarni. To wa zai ba da umarnin? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa suka ce ya rasulullah ij'alana zata anwatin kama lahum zata anwat, sanya mana mu ma wannan itace mu rinka race ta kubban mu dan yaki za su je mu nema sa'a, kama lahum, kamar da waɗancan suke da zata anwat. Qala innakum qaumun tajhaluna. Manzo Allah ya ce lalle ku mutane ne masu jahiltan gaskiya. Inna hasunan, lalle wannan abu ne mai maimaituwa. Qultum wallazi nafsi biyadihi kama qalat banu isra'ila Musa. Hakika kun faɗa kamar yadda banu Isra'ila, na rantse da wanda raina ke hannun shi, kamar abu yadda banu Isra'ila suka faɗa ma Annabi Musa, ije Allah na ilahan kama lahum aliha. Allah ya tsare mu. Malam sai ya ce huwa shirkul akbar. To irin wannan shirka shirka ne babba wanda yake yunafi tauhid, wanda yake kora tauhidi. Alladhi huwa madlul shahadati Allah ilaha illallah, wanda tauhidi ɗin nan shine madalul shahadati la ilaha illa ilaha, shine abin da la shahadati Allah ilaha illallah yake dilala zuwa gare shi. An gane? Wanda shi la ilaha illallah yana dilala ne zuwa ifrad, zuwa ga mai ifradillahi bil ibada, ko kada ta Allah da bauta. To a ƙarƙashin faɗin shi ta'ala a cikin suratul Zariyat, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ta'ala ce ban halicci aljanu da mutane ba sai dai dan su bauta mini. Malamai suka ce ma'anar faɗin shi ta'ala illa liya'buduni illa liyuwahhiduni, ba bautan kaɗai ake buƙata ba, sai ka kaɗaita shi da bauta. Saboda ka bata baka daman ka bauta ma Allah ka bauta ma wani ba. A ƙarƙashin tafsirin gabar suka ce wa Ubangiji yana cewa wa amuruhum kenan, ni zan umarce su, wa anhahum, ni zan hane su. Kenan wa zai kaga doka? Allah madaukakin sarki, na ayi ko a bari. To da zaran ka sanya wani yana da wannan damar, daga nan ka mai da shi me? Ka mai da shi kishiya ga Allah madaukakin sarki. Shi yasa zama shirkul akbar yunafi tauhid. Saboda in ka tsaye akan tauhidi, to kafanka ba za ta yi rawa ka karkata zuwa can ba, saboda ka san babu wanda ke da haƙƙin tashari'i sai Allah, babu wanda zai tsara abi sewa sai Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba wanda Allah ya aiko abi shi a duk duniyarmu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk kuma wanda ka bi ba manzon Allah ba, wallahi sunan ka bata ce. Sai dai in ya bi manzon Allah, to in ka bi shi, shi ka bi, ba shi ka bi ba. In ya bi manzon Allah ya ka maka shiryan annabi, ya bijiro maka da shi, ka ɗauka ka bi, yanzu shi kake ma biyayya?
Manzan Allah kake ma biyayya, saboda ya ce ballighu anni walau aya, falyuballighu minkum shahidul ga'ib, haka ya faɗa. Ina fata an gane. To saboda haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana wancan wasiya din. In ka koma hadisin Irbad bin Sariya, wa'azna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatin baliga, har zuwa inda suka ce ya Rasulullah ka annaha mau'izatun muwaddi'in fa ausina, sai ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla. Me at-taqwa? Ta'atullahi bi imtisali awamirihi wa shinabi nawahi wa sam'i wa ta'a wa in ta'ammara alaikum al-abd fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseera. In ka samu dogon rayuwa ana a kwana a tashi zaka ga ababuwa sun canza. Sai ce kamar sabai sun ce ya Rasulullah, to in mun samu mu akan mu a wannan yanayin me kake buƙata mu yi? Sai ce alaikum bi sunnati, na hore ku da bin sunnata wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, addu alaiha bin nawajib, ku riƙe su da fiƙoƙin ku. Sai ce wa iyyakum wa muhdathatil umur. Nan manzo Allah sai ba da ma'auni na gargaɗi a kauce ma bid'a. Duk wanda zai zo ya ce maka manzon Allah bai yi ba, ba hujja ba ne akan ka ce abin da yake bid'a ne ya bari, manzon Allah ya hana shi ne hujja, to ya jahilci addini, ya jahilci addini. Yanzu yana nufin ya ce komai sai Allah ya yi bayanin shi dalla dalla ɗaya bayan ɗaya sannan hari zai koma kan shi, sannan za a ce haramun ne. A cikin wancan surar da Ubangiji da makaranta da Allah ya ce hurimat alaikum, sai ya ce mene? Maitatu. An baka ma'auni a dunkule, duk abin da yake mushe ne haramun ne ka ci. Wadam, sai an ce ma jinin kaza, jinin kaza, jinin kaza. Wala hamul hinzir, sai an ce da kala kaza da kala. Wa ma uhilla li ghairi llahi bi, to sai an ce maka yankan mushe, yankan bokanci, yankan da aka yi ma dan tsumburbura, yankan da aka yi ma suri, yankan, sai an gaya maka wannan. Ai ma'auni aka baka. Saboda ka ɗauko duk wanda ka sa yi daidai to da shi ake yi. Da annabi ya ce wa iyyakum muhdasatil umur, to shikenan an baka ma'auni. Dukkan abin da yake fararre ne kagagge, ba a yi zamanin annabi ba, ba a yi zamanin sahabin halifofin nan guda huɗu ba, tsokin shekara 30 bayan hijira, 40 kai bayan hijira kenan, a tsokin shekara 30 bayan wafatin annabi zan ce sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ba a yi ba a wannan lokacin da kuma lokacin da annabi ke raye, shekara 10 a Madina, 13 a Makka, shekara nawa? 23 ga 30, 53 daga aiko shi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ba a yi shi da sunan ibada ba kai a yau, wa iyyakum muhdathatil umur ya kamo ka, ya kamo ka. Saboda ka zancen a ce wai annabi bai yi ba shi ba hujja ba ne, annabi ya hana ne shine hujja, wannan shirme ne kawai. Dariya za ka yi mishi ma bai san abin da yake ba. Yanzu shari'a duk abin da ta haramta sai da ta kawo shi daidai daidai. Ai yawanci abin da aka halasta nan aka faɗa maka, sauran aka yi shiru. Misali, ko wurin haramtawan sai aka baka ma'auni kamar yadda wannan hadisin ya baka ma'auni. Shi yasa an ka koma ka ɗauki hadisin da na Aisha, man ahaddatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, ma'auni aka baka. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, ma'auni aka baka. Shikenan ya ishe ka, ka je kai ta auna duk abin da zaka auna da shi. Shi yasa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Shikenan Allah ya sa mu dace. Yace fa inna minal madluliha, saboda yana daga cikin abin da la ilaha illallah take dilala zuwa gare shi, anna tahlil wa tahrim, cewa halastawa da haramtawa haqqul lahu ta'ala, haƙƙi ne na Allah madaukakin sarki, kamar yadda malamai suka yi istinbadin wannan hukuncin a ƙarƙashin wancan ayata cikin suratul Zariyat, ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wa idza kana hadha fi man ata ulama, to idan ya kasance wannan gargaɗi da wancan ayan ta magana akai, ittakhadhu akhbaruhum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam, in ya kasance wannan jan kunnin da zargin da Allah madaukakin sarki yayi shi ne fi mana ata ulama, ga wanda yayi ma malamai biyayya, wal ubbad, da masu bauta, fi tahlil wa tahrim, cikin halastawa da haramtawa, alladhi yukhalifu shar'illah, wanda halastawan da haramtawan ya saba ma shari'an Allah, ma annahum aqrabu ila al-ilmi wad-din, da cewa su malaman can da masu bautan nan suna kusa da ilimi da addini. To amma Allah madaukakin sarki yayi wancan zargin game da su.
Malam ya ce wa qad yakunu khata'uhum an al-ijtihad, ta yuma ya kasance kuskuren da suka yi wurin fatawa ko wurin bautan ƙarƙashin ijtihadi ne, wanda idan sun yi kuskure akan ijtihadi lam yusibu fihi, ba su dace da daidai a ciki ba, lam yusibu fil haqq, ba su dace da gaskiya wurin ijtihadin su ba, wa hum ma'juruna alaihi, to zaka samu su ma ai ma lada za su samu ko? To amma Allah ya faɗi wancan zancen, to kai ka san babu sauƙi. To ina kuma a ce jahilai da molanka, masu aiki da molanka kabi, an gane? Ina kuma a ce wasu dokoki ne da ka'idoji da aka zo aka zuba su babu dalili. Shi yasa ya ce fa kaifa man yuti ahkamul qawani, to yaya tunaninka game da yadda al'amari zai kasance ga mutumin da ya yi da'a da hukunce-hukunce alƙawanin alwada'iyya wanda mutane suka tsara suka ƙababa ma mutane a cikin ƙasa, allati hiya min sana'il kuffar wal mulhidina, wanda wa'annan dokoki da tanace-tanace na hukunce-hukunce za ku ga aiki ne na kafirai, tsare-tsare ne na kafirai da waɗanda suka raba gari da Allah Maɗaukakin sarki, wanda ba su yadda akwai ma Allah Maɗaukakin sarki ba. Malam ya ce yujlibuha ila biladil muslimina, wanda suke tuso su, suke jawo su, su aiko su, su tuso su zuwa ga ƙasashen musulmai, wa yahkumu biha bainahum, su rinka yin hukunci da su a tsakaninsu. Ko shi yasa in za a kafa hujja sai kaga an kafa da irin wa'incan dokokin, sai a baka a Ingila an yi hukunci iri kaza, ko a can tsari kaza, a can tsari kaza, ko Majalisar Ɗinkin Barke Duniya ta zauna ta yi hukunci, ta yi doka, a ce a kawo a samu da irin wa'innan ababuwa. Malam sai ya ce to fala haula wala quwwata illa billah, babu dubara, babu tsimi, babu dubara, babu ƙarfi face ga Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka muna cikin kenan tsaka mai wuya ko? Allah Maɗaukakin sarki ya samar da mu. Wannan shine abin da malam ya lahasto dangane da wannan matsala. A ƙarke ya ce inna hadha qad takhadha kuffaru arbaban. To duk wanda yake bin wasu ka'idoji da dokoki wanda suka saba ma Allah Maɗaukakin sarki, wanda kafirai suka tsara suka kawo, kamar yadda aka kawo Samoa deal, aka kawo ma ƙasashen musulmai da shugabannin ƙasashen musulmai da shugabannin da ke ƙasashen da musulmai da arna misali. Hatta za ka samu ƙasashen arna, musamman ƙasashen gabashin Afirka, akwai shugabannin da arna ku ne na gaya ma sarki, amma sun ƙi yarda da shi. Amma saboda kwaɗayi da miƙa wuya ga arna, aka samu a ƙasashen musulmai, ƙasashen da yake ake jagorantar musulmai, wasu daga ciki suka je suka sa hannu saboda kuɗin da suka hango. Ka san su jiminai ne ko? Kaga jimina in ta ga kuɗi ba ta da sukuni. To dama waɗanda suka zama progressive capitalist haka suke da, wallahi za su iya sai da al'ummansu kakaf su karɓi kuɗin su sa a jihu. Maslahansu za su iya sai da mu kaf su sa kuɗin a jihu. Ko yanzu me ya rage?
An kama hanya gaskiya.
Ko yanzu me ya rage? Yanzu an sai da kai ayi. Yanzu in kana son ka bashi kanka sai ka biya wannan bashin. Miliyoyi nawa ne akan ka kai yanzu? A kanka dai. Ai kai suka ci ma.
Kuma za a biya maka.
To malam ya ce inna hadha qad takhadha al-kuffaru arbaban min dunillah, ya riƙe kafirai a matsayin ababen bauta kuma bayan Allah.
Ishira.
Yusharri'una lahu al-ahkam, suna shar'anta mishi hukunce hukunce, wa yubihuna lahu, kuma suna wa yubihuna lahu al-harama, suna halasta mishi haram, wa yahkumuna bainal anam, suna yin hukunci a tsakanin mutane. Hukunci kuma da dokan da yake ba na Allah ba, hukunci da molanka. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, Allah ya kare mana imaninmu, Allah ya shirya da shugabanninmu, Allah madaukakin sarki ya zauna da mu lafiya, ya amintar da mu a wannan ƙasa. Kuncin rayuwa da wahalar rayuwa Ubangiji ta Allah ya mana ɗauki, Allah ya kawo mana ƙarken shi, Allah ya ba mu mafita, Allah ya ba mu mafita, Allah ya ba mu mafita.
Allah ya canza mana wannan kunci zuwa walwala. Allah maɗaukacin sarki ya canza mana halin rashin tsaro zuwa aminci, halin tsoro zuwa aminci. Allah maɗaukacin sarki ya ba mu ikon tsayawa akan dokokinsa da hukunce da tanaje-tanajen shari'arsa. Allah ya karɓi ayyukanmu. Allah maɗaukacin sarki ya mana gamo da katar ya samu dace. Wa sallallahu wa sallim wa barika ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah.